Baya. An daura, an daura, na zama matar Abba, Allah na gode ma, an daura, an daura. Assalamu alaikum yan uwana mata, ni ce dai matar Abba da kuka sani a baya. Ina ja muku hankali yan uwana mata, ku kiyaye a muku aure ku fito social media kuna kakatu, kuna yayatu akan namiji waye kuna so kuna so. Wallahi idan namiji ya tashi kwaikwaya muku, sai ya gaya muku abin da tun da ba ku sani ba, sai kun yi da kun sanin aure. Ni ce matar Abba a da. Abba ya min halacci, yanzu haka ina cikin gidanmu. Shi yasa jiya na ɗora bidiyo na ɗora na ce tuna baya. Allah sarki rayuwa. Ban taɓa tunanin rayuwar aure za ta juya min da haka ba. A halaccin ɗa namiji yake haka. Yanzu na ga 'yan mata su sun ɗauka wayewa ne, ni ma ban yi ne a san raina ba. 'Yan uwana ne mun yi a wasa suka ɗora ni a social media. Amma yanzu kowace budurwa burinta in an mata aure ta fito tana ihu tana kakatu, an ɗaura an ɗaura, ta zama matar ne. Allah ta ba za mu gaya miki halinsa ba fa, da kunnenki da idonki zaki je ki gani. In dai namiji ne, wallahi ba kanin uwarki ba ne, ba kanin ubanki ba ne, sai ya sa ki kuka da idanunki. Na fito na yi an ɗaura an ɗaura, na zama matar Abba, Allah na gode maka saboda soyayya. Amma ƙarshe ne shi na dawo gidanmu. Me amfanin haka? Kin fito kin nuna mijinki soyayya a social media, kowa ya gani, an zage ki, me zagin ki ya zage ki, me yaban ki ya yabe ki, wanda bai san kin sani kika ba ya faɗi abin bakin shi, wannan ya ce kaza, yan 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 yan, kace kace ka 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 akan ki. To wallahi mata hattara gare ku, ni na ishe ku izina da ishara. Wallahi namiji ba abin yadda ba ne ba. Ku daina fitowa social media kuna ƙara kuna kakatu. Wallahi ki bawa kanki shekara ɗaya sai kin dawo gidanku kin zo kina kuka da idanunki, kin kwamace wannan bidiyo naki da e trending a baya da baki shi ba. Na ba ku shawara, idan kun ɗauka to kun ɗauka, idan ba ku ɗauka ba shikenan. Yace namiji ya nuna min to kuma zai nuna muku. Gare ku yan mata, ku kiyaye, ku yi hatara. Masu min addu'a na fatan alkhairi, na gode. A lokacin da bidiyo na yi trending ban san za an ɗora ba, da na sani ma ni na ɗora abuna in sha zagi, to ba ni na ɗora ba, soyayya ta sa ni. Kuma yanzu ga halaccin da namiji ya mu. Gare ku yan uwana yan mata, ku kiyaye namiji, wallahi ku daina fitowa. Na ga amaren jiya ma suna fitowa suna an ɗaura, za su zo suna an kunce ne. Ku kiyaye, ba za ku yi kuka.
Karan kaina su dan Allah dan Annabi sauran mai mu ce dan Allah ya yarda cikin garin Kano. Assalamu alaikum al'umma cikin garin Kano, da fatan na same ku cikin ƙoshin lafiya tare kuma da fatan kowa yana cikin kwanciyar hankali. To masha Allah, shekaran jiya na shigo cikin garin Kano. So da na shigo cikin garin Kano, abin da na gani gaskiya ban yi tunanin wannan abun ba. Tun daga airport mun taho haka, daga airport din cikin garin Lagos na ga wasu mutanen haka, na ga kamar ma irin ba ma Hausa ba ne saboda ba su nuna ma sun san ni ba. Sai da aka zo cikin garin Kano mun sauka wajen ƙarfe 9 haka saura. Jirgin mu ya sauka, sai da muka taho haka muna tafiya na sun fiyar da kai, na ji mutane suna alhamdulillahi alhamdulillahi Murja. Na ji wasu ma suna riƙe ni, na ji wasu ba dattijai ne suna insha Allahu ƙarshen wahala kenan, kuma in Allah ya yarda ko kina da niyyar komawa, in Allah ya yarda ba inda za ki tafi, kina nan a cikin garin nan. Abin nan ya sa ni tunani, na ce a to menene wannan abin nan hakan da yake faruwa? Allah shi ya bar wa kansa sani. Na ce daman wa'annan Hausawa ne kuma duk sun gane ni, tun muna tare dai irin haka. Kuma dattijai tun daga airport jikina ya fara mutuwa. So da na fito da na zo gida, akai akai in shigo gida na ƙi zuwa gida. Wanda ya kai ni ma, wanda ya ja ni, ya ce ba inda zan je, ba inda maganar in tsaya a wani guri a biki na tashi na koma da sassafe ko wani kaza wai kaza, gida za mu je, dan fim ne. Sai dai in ce da shi Ubangiji Allah ya shi mai albarka, Allah ya cika mishi burin sai je, sai mun je gida. Akai akai in shiga gida na ki shiga, akai akai in shiga gida na ki shiga. Mutanen unguwa sun zo, wasu suna kuka da suka gani, wasu suna miye, wasu suna miye, wasu suna miye. Sai shi mai gidan namu da kansa na ji ya ce zo ki miƙo min buta. Sai na ɗan samu ƙwari, na ce to ba abin da zai faru, bari in shiga. Na je na miƙa mishi buta a hannun shi. So mun fito kuma inda na zo gurin biki nan ma na ga mutane duk ga sauran manyan artist ɗin a gurin, amma mene da na shiga ga murjan mu, ga murjan mu ta zo, ga waye ya zo, ga waye ya zo. To don Allah don Annabi da wannan damar nake so in yi amfani.
Al'ummar Kano, duk wanda ya san cewa na ɓata mishi rai ko ina ba shi haushi, dan Allah dan Annabi ya yi haƙuri ya yafe min. Ni ma wallahi Allah na yafe wa kowa, kuma ba ni da fushin kowa yanzu a cikin zuciyata a Kano, saboda mutanen da suka nuna damuwarsu a kaina da ƙauna sirrin jayi wanda suke nuna ƙiyayyarsu da komai a cikin karan kaina. Su dan Allah dan Annabi kowa ya yafe min, ni ma na yafe. Sannan alfarmar Annabi da Ƙur'ani, duba da yanayin abin da na gani daga gare ku, saboda wannan abin da yake fitowa daga bakin ku tabbas abin da yake cikin zuciyarku kenan. Wannan shine a cikin zuciyarku, kuma na ji abin sosai sosai. Dan Allah ku yafe min, ku yi haƙuri. Kuma a cikin abin da nake yi 100% in Allah ya yarda zan cire 80 a cikin shi. Alfarmar Annabi Muhammadu. Ni ban san dalilin tahowata ba, kawai ni gani nai sai na zo kawai gurin da ake bikin nan, ni na ji kawai sai na zo ne. Har yanzu tambayan da nake wa kaina, dole sai na zo gurin bikin nan, menene menene? Allah shi ya bar makansa sani. To a koma dai menene ya riga da ya wuce. Sannan kamar yadda nake yawan faɗa muku, ku ci gaba da sana cikin addu'ar ku, ku ci gaba da min addu'a. Insha Allahu addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza, musamman ma ta alkhairi. Ku ci gaba, Allah Ubangiji zai warware mana komai da komai, alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Na gode, na gode, na gode, na gode. Na ji daɗi, ban yi tunanin hakan ba. Abin da ya sa ma ban yi bidiyo tun ɗazu ba, ban da lafiya sosai. Karauniyan mutane, an yi kaza, an yi kaza, muryata mura, zazzaɓi, ciwon kai, saboda na yi kuka, na yi kuka, ba na iya wa kowa magana. Kowa sai dai in ta kuka kawai, duk wanda ya zo ‘yan uwana kuka, ni kuka irin.
Tijjani ba shine sharifin da.
Tsaya ku ga ikon Allah wanda ya girma ya ɗaukaka, duk da dai kun saba gani. To masoya annabi, ku tsaya ku ga ikon Allah wanda ya girma ya ɗaukaka, duk da dai kun saba gani. Gurguwa tashi tsaye da ƙarfin Allah, da ƙarfi za ki tashi. Ke ku gyara daga nan, sakata. Tashi mana. Ki sake jikinki, ki tashi da ƙarfi, kan ki ji tsoro. Taho, taho. Da gudu za ki tai, da gudu, da gudu. San mu ya cire, itsaye, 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 kallanni nan, kalli, kallanni, kallanni. Me za ki ce ma Allah?
Na gode.
Kin gode ma Allah? Da na ga kamar ba za ki iya tsayuwa ba, kamar ba za ki iya tashi ba, sai gashi ya tada ki. Ya sunanki?
Hadiza.
Me za ki ce ma Allah?
Na gode.
Ke da ciwo har abada daga yau.
Alhamdulillah.
Ki gode ma Allah, ƙafa ta gama ciwo.
Alhamdulillah.
Ta gama zama.
Alhamdulillah.
Har gona za ki riƙa zuwa.
Alhamdulillah.
Duk wanda ya ce ba Allah ƙarya yake.
Allah ya sa.
Ai ya sa.
Allah ya kawo.
Wane gari kuke?
Tukuda.
Eh?
Tukuda.
Tukuda.
Eh.
Kin ma addu'a?
Zan maka, zan sa yara ma su ma.
To har 5,000 zan baki kyauta.
Zan sa yara ma su ma.
Har da 5,000 bayan na warkar da ke. To na gode, a sa yara su yi ma addu'a. Allah ya raba mu da maƙiya.
Har Allah rabobi zan sa su maka.
Eh, Allah ya biya, Allah na gode maka. Bayan Allah kowa ya sa Allah. Yanzu zan sa a kai ki kyauta har gida. Sha Allah, zauna, zauna. Zauna, zan sa a kai ki gida kyauta, zauna. Waɗanda suka kawo ki ma zan taimake su. Zauna, mi ki kawuwa. Ki ban mamaki, ba wanda ya isa ya sai Allah. Daga yau san mun shekara 30 ya cire. Ba ni ruwa guda. Kai, ka bar ɗauka ta. Ka kashe. Kai, ku zauna mana. Kowa ikon Allah ya ba ya saba gani ba. Me yasa kuke haka? San mu ya cire, ke da ciwo har abada. Kuma a bata 5,000 kyauta. A ɗauko 5,000 a bata, kuma a bata addu'a guda 25.
Ina ledata, ina ledata.
Kai jama'a. Ku gode ma Allah. Allah ya ƙara arziki. Ya raba mu da maƙiya. Kuma ya ƙara mana ci gaba mai tawarkar da bayan Allah kyauta. Duk wanda ya ce ba Allah ƙarya yake. Allah ya ƙara mana son annabi. Ba wanda ya isa ya in ba Allah ba, ga Allah na nan.
Nashi iko mutum baya iya yi sai dai Allah, wani baya iya yi in ba Allah ba. To ga kun fa kun duk wanda ya ce ba Allah ƙarya yake. Masoya annabi an ce akwai wa'anda wai ba za su iya tada guragu ba, to ga masu tada guragu kyauta da ƙarfin Allah. Allah ya ƙara mana san annabi. Ga kuɗi ki. To a kawo addu'a kuma guda 25. Baka za a bata. Baka. Na gode baba. Kai jama'a, duk wani masoyin annabi ya gode ma Allah. Cikin al'umma annabi an samu masu warkar da guragu da ƙarfin Ubangiji, kuma an samu masu warkar da makafi da kuma duk damuwa ta duniya, an samu masu warkar da ita take da ruwa ba tare da komai ba da ƙarfin Allah. Don haka ku neme mu, in ma kun samu nasara an yi kun yi magana, in Allah ya yarda za mu maida kuma za mu taimaki kowa. Ko da Madina kake, da izinin Allah in kai man magana zan taimake ka. In kuma har na baka addu'a, to ka daure ka yi daidai da abin da na baka, buƙatar ka za ta biya. Kamar yadda ka ga na warkar da mutane take, kai ma in ka sa Allah, Allah zai warkar da kai. Ina baka kana yin daidai za ka warke. Wallahi da ka ga baka warke ba, ba daidai kai ba. Saboda da in warkar da kai nan da in warkar da kai gida duk ɗaya ke wajen Allah. Ni dai fata ta kawai in ce zamo ne ka zamo, ko buɗi kake nema ko ɗaukaka, wallahi sai Allah ya baka. Kun da ga al'amarin Allah, kai ku ta gode ma Allah, ku ta gode ma Allah.
Zuwa. Kun gane? Yana zaune fa. Yana zaune, 'yan matan da suka yi cikin ɗakin shagon shi. Dama irin yana sai da wayoyin nan irin ba customizing yake ba, yana sai da irin iPhone da Samsung. Kai, wallahi ba zan ma cire rigar ba sai na baku labarin nan. Ina zuwa. Kun gane? Yana zaune fa. Yana zaune, 'yan matan da suka yi cikin ɗakin shagon shi. Dama irin yana sai da wayoyin nan irin ba customizing yake ba, yana sai da irin iPhone da Samsung haka. 'Yan matan nan su biyu suka shigo cikin shagon shi. So bayan sun yi cikin shagon suka ce suna son 13 Pro Max iPhone. Maƙotansa masu sai da wayoyi, sai ya je irin wajen makocin shi haka, sai an so 13 Pro Max ɗin nan. Kun fahimta? Bayan ya kawo musu ya buɗe musu sun gani, sai suka ce to bari Allah su kira wani ya turo musu da kuɗin wayan. Dama an gama cin normally kowa ya san kuɗin iPhone 13 Pro Max yanzu ba ta wuce 970,000 da wani abu, ta ƙarasa miliyan 1 ba. Suka ce bari su kira wani a turo musu da kuɗi waye waye. Bayan sun kira haka kamar irin sakan 30 ɗin nan, sai ɗaya take cewa ita fa ta gaji da wannan tsayuwar, da Allah ya dan bata guri, ya bata guri a cikin shagon ta zauna. Ka gane? Dan bata guri ta zauna a cikin shagon ta, a cikin shagon sa. Sai dan bata irin kasan customer, sai dan bata irin kujera ta zauna. So ashe akwai kwalin sabuwar 13 Pro Max a cikin hijabin ta. Kai, mata munafukai ne wasu. Ta ciro wannan kwalin cike da ƙasa fa, kwalin cike yake da ƙasa, amma me in ga kwalin normally kwalin sabuwa ne. Sai ta maza canza ta ɗauko wannan, dama tana kan irin glass ɗin, kasan kai ga cikin shago za ga glass ne a gefen shagon ina kai. Sai ta canza wannan wayar ta ajiye ta cikin tsohuwar kwalin ta zo da shi, ainihin mai kyau ɗin ta ɗauko ta saka a cikin hijabinta. Can nake gama minti ɗaya sai suke cewa tunda bai turo kuɗin nan ba dai, bari dai mu shiga can mu je mu ɗan yi uzuri mu siyo ruwa ko mi kafin dai ya dawo, maybe kafin mu dawo ya tura ma da kuɗin. Sai yake cewa to ba damuwa, ba damuwa. Ibas suka tafi, sai da suka ɗau wajen irin minti 5 ɗin nan ya ji kai wannan shawarwa ai an daɗe kuma har yanzu ba turo kuɗin nan ba. Sai yake cewa bari imai da wancan bawan Allah wayansa da ya ɗauko. Wala yana taɓa wayan, ina taɓa kwalin ka nake ma magana, kawai sai ya ji tafi wancan nauyi, ba bai saba wannan ba kamar yadda ya an so ta ba. Ina buɗewa kawai sai ya ga turbaya, ƙasa ce a ciki, kamar yadda kuke gani a hoton nan. Ga mai kyan nan, ga kuma wacce suka, ga mai kyan nan daga nan, ga kuma kofin da suka sa ƙasa a cikin kwalin. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kuma duk fa Hausawa ne fa, wallahi duk Hausawa ne waɗannan Hausawa ma, wai mata da ma namiji ne sai a ce irin yan barikin nan ne ya wada, amma wai mata da wannan abun. Inna lillahi wa inna, Allah dai ya shiga wannan lamari. Wallahi ba ƙaramin tausayi ya bani ba, ko tunanin a'a yaya wancan wanda suka cuta ya wani hali zai shiga, wa 900,000 fa da wani abu a wannan season din, a wannan tilambi ake ta ko bariyar. Inna lillahi.